Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga gidan talabijin na Farin Wata mai watsa shirye-shiryensa akan dekodar NTA Star Times. Idon Mikiya shiri ne wanda 'yan jarida da ma'aikatan kafofin yaɗa labarai, a wasu lokutan kuma da ƙwararru kan wasu fannoni daban-daban, kan haɗu domin yin bita ko sharhi kan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gidan Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko fashin Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallo akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko gani a talabijin ko kuma karantawa a jaridu. Abubakar Kabir Matazu ne a yau zai gabatar muku da shirin. Tare da ni kuma a zauren namu akwai Malam Nasiru Zaharaddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa a Najeriya, sai kuma Sha'ibu Mungadi, ɗan jarida mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Akwai kuma Umar Faruk Musa, shi ma ɗan jarida mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. A shirin namu na yau za ku ji cewa wasu manyan ƙungiyoyin al'ummomi na Najeriya sun nuna goyon bayansu ga sanarwar da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya bayar, inda yake nuna cewa Najeriya ta kusa durƙushewa, abin da ya ja mashi kakkausar suka daga fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kwamitin nan da shugaba Muhammadu Buhari ya kafa domin bincika zargin da ake wa tsohon mukaddashin shugaban hukumar yaƙi da cin hancin da rashawa ta EFCC, Ibrahim Mustapha Magu, yana ci gaba da sauraron bahasi daga mutane daban-daban. Ko ina aka kwana? Ta fannin sha'anin tsaro ko kuma rashin tsaro, hukumomin 'yan sanda sun musanta zargin cewa an kai hari ga wani jirgin ƙasa da ke safara tsakanin Abuja da kuma Kaduna. A waje ɗaya kuma muna da labarin cewa an kashe wasu jami'an hukumar Road Safety su biyu, aka kuma yi awon gaba da wasu 10 a jihar Nasarawa. A Katsina kuma 'yan bindiga sun kashe wani jami'in hukumar 'yan sandan ciki ta DSS bayan da suka yi sace shi suka nemi a biya su diyya. To sai dai su ma ba su je da daɗi ba. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ziyarci jihar Diffa ta kudu maso gabashin jamhuriyar Nijar, wato arewacin jihar Borno kenan, domin ba da ƙarfin gwiwa ga 'yan gudun hijirar Najeriya da ke zaune a can. To malamai, bari mu fara da labarin nan da na ga jaridu sun ɗauka na wato cacar baki ko ja'in ja da aka shiga tsakanin fada shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da tsohon shugaban ƙasa a Olusegun Obasanjo, wanda a wani taro da aka yi da wasu ƙungiyoyi da al'ummomi na Najeriya a nan Abuja a makon jiya, wanda aka ce an kira da niyyar ƙoƙarin samun sulhu da kuma gano hanyoyin da za a magance matsalolin da ƙasar nan take ciki. A tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya nuna cewa lallai Najeriya tana cikin babban haɗari kuma tana gab da durƙushewa ko watsewa. Wannan ga duka alamu bai wa fada shugaban ƙasa daɗi ba, domin sun fito sun mai da martani, kama daga shi Malam Garba Shehu mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar hulɗa da jama'a da shi kakakin shugaban ƙasa Femi Adesina, sun fito sun nuna cewa shi dai Obasanjo ba wani abu ba ne illa mutum ne dan bani na iya, wanda shi ya mulkin shi ya gama, an ga kuma irin rawar da ya taka, amma kuma kullum kowa ke tafiyar da mulki a Najeriya in ba shi ba sai ya nemi ya ci shi gyara. Wasu ma sun fara mai da martani suna cewa an ji in ma haka shi tsohon shugaban ƙasa Obasanjo yake, to a dubi saƙon da yake ƙoƙarin nunawa, ba wai shi ba. To Malam Nasiru Zaharaddin, na ga ƙungiyoyi kamar Afenifere na kabilar Yarbawa da Ohanaeze Ndigbo ta yan kabilar Ibo da kuma ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya da ma wasu mutanen sun fito wanda sun halarci wannan taro da aka yi na neman samun mafita akan matsalolin da suka ce Najeriya tana fuskanta, kama daga rashin tsaro, rashin jituwa tsakanin al'ummomi, ana ta yaƙe-yaƙe, ana kashe juna, ta'addanci da sauransu. To sai a ƙarshe kuma sai ga shi sun ce har ma fadar shugaban ƙasa su ne ma take ce ma 'yan ta'adda. Ga alama wannan abin ya musu ciwo. Kai ya ka fahimci wannan ja'in ja da ake?
To sai mu ajiye shi tsohon shugaba Obasanjo a gefe da shugaba Buhari da gwamnatinsa. Sai mu duba abubuwan da su kansu ƙwararru suke faɗa da kuma mutanen ƙasa gaba ɗaya. To bayan haka akwai wata ƙungiya wadda take auna ci gaba da rashin ci gaban ƙasashen duniya wanda ake kira wato Failed States Index. To a makon jiya jiyan nan ne kawai suka fito da sabon tsarinsu na wannan shekara, inda suka sa Najeriya ta zama ƙasa ta 14 A cikin ƙasashen duniya, wanda wannan inda aka sa ta ita ce hawa na biyu. Akwai hawa na ɗaya da su kamar ma dai sun gama, sun tashi daga aiki. To sai hawa na biyu wanda Najeriya tana ciki, Iraq na ciki, Kamaru na ciki, Mali na ciki, Haiti na ciki, Niger na ciki, haka dai da Gini. To wannan su ne waɗanda kuma daga waɗancan sai wannan wajen wato gurguncewa.
Wace ƙungiya ce wannan?
Failed States Index sunanta. To kaga idan aka ɗauki wannan kuma muka dawo muka duba abubuwan da mutanen nan suke faɗa, ba wai Obasanjo ba da waɗannan ƙungiyoyin, kamar gyara kayanka ne ake so a gwamnati wanda ya fi sauke mu raba. In ka ɗauki harkar tsaro, da gwamnatin nan ta shigo a arewa maso gabas ake da matsanancin harkar tsaro, amma yanzu ta fantsama ta shiga arewa maso yamma kuma har ma arewa ta tsakiya. Haka kuma idan ka ɗau harkar cin hanci, ita kanta ta fi da, saboda yanzu mun ga wanda ma yake yaƙi da cin hancin gashi ana ta zarginsa kace-kace a cikin zarafin cin hanci.
Amma kuma muna da manyan mutane da yanzu haka suke zaman kaso a gidan yari sakamakon samun su da laifuka. Akwai biliyoyin kuɗi na dala da naira da gwamnati nan ta samu kwatowa daga wayanda suka saci kuɗi da kuma ma har da ƙasashen waje, kuɗin Abacha nan da ake magana.
To kuɗin Abacha tuntuna aka riga aka gama wannan magana. Kuma kan kuɗaɗe na cikin gida, ai za ka ga kaman in dai zargin da ake wa shi wannan tsohon shugaban hukumar EFCC abu ne da za a dogara da shi, kusan kashe mu raba ake yi. Duk wanda kaga ya shiga, to ya shiga ne watakila saboda bai biya abin da ake so ya biya.
Amma za a iya cewa an samu ci gaba a fannin yaƙi da cin hanci da rashawa daga sadda gwamnatin nan ta kama mulki.
Farko farkon hawanta kowa ya firgita, an ɗauka Buharin nan da aka sani na da shine. To sai aka zo kuma daga baya babu abin da ba a yi kamar yadda ake yi a da. Rabar bata canja ba, saboda haka kiɗan ma bai canja ba.
Ma Nasu, idan na fahimce ka, kana nufin wannan bayani da shi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi da kuma su waɗannan ƙungiyoyi, haka magana take cewa ƙasar nan tana gab da durƙushewa ko watsewa?
Haka magana take, kuma dan dai ta fito daga bakin Obasanjo ne, kamar yadda ka faɗa a buɗe shirin nan. Kada mu ɗauki mutumin da yake maganar, a'a, mu saurari maganar da muke. Kuma fi sabilillahi idan ka je ka dubi mutanen ƙasar nan ka tambaye su a yau da jiya da yau wanne ya fi, za su ce ma jiya ya fi.
To, gadi kaji magana nan ta Obasanjo, an sha bisa da ya magana sai a ce wasu su kwaɓe shi su ce bai kamata ya yi ba, shi kullum so yake yana cin gyaran wasu, ba wanda ya iya sai shi. Wasu kuma suna cewa a'a, magana fa da yake faɗi gaskiya ne, ko ya rubuta takarda ko kuma ya fito ya faɗa, wato yana da jajircewa da sauran tsaffin shugabannin Najeriya ko manya ba su iya fitowa kiri-kiri su faɗa wa gwamnati cewa kaza fa ba daidai ba ne.
Wato dai an yi sa'a ne matazu, sunan kura ya ɓaci tun tana ƴar ƙarama. An yi sa'a Obasanjo shine mai jawabi a wannan taro ɗin, amma ai duk inda aka ce an yi taro aka kuma fidda jawabin bayan taro, kuma jawabin bayan taro ya fito da jawabi ya yarda da abin da mai jawabi masu jawabi a wurin taro suka faɗa, to duk taron gaba ɗaya su suka yi wannan magana, ba Obasanjo ba. Kuma wannan taron ai akwai gononi masu mulki guda uku. Shugaban gononin Najeriya Fayemi yana wurin, Atiku Bagudu yana wurin, Gona Tambuwal yana wurin. Sa'an nan akwai ƙungiyoyi na al'ummomin Najeriya daga kowane ɓangare. Akwai Arewa da Elders Forum, dattijan Arewa, ƙungiyar dattijan Arewa, akwai ƙungiyar Arewa ta tsakiya, 'yan Middle Belt, akwai 'yan Niger Delta, akwai ƙungiyar Yarbawa ta Afenifere. Sun haɗu. Wannan taron gaba ɗaya har da ƙabilar da yankin da shugaban ƙasa ya fito suna wurin, da tijayen yankin Arewa suna wurin, ba wanda ya ce ai Obasanjo ƙarya kake yi. Aka fitar da jawabin bayan taro da gwamnonin Najeriya suna da wakilci a wurin. Akwai shugabancin gwamnonin APC wanda shine Atiku Bagudu, shine shugaban gwamnonin APC na Najeriya. Shugaban gwamnonin Najeriya shine Fayemi yana wurin. Kenan duk gwamnonin Najeriya sun yarda da wannan jawabi. Sannan shi kuma daga ɓangaren 'yan adawa na PDP, Tambuwal yana wurin.
Kaga idan aka haɗa mutane irin haka, wani ya tashi ya yi jawabi, aka fitar da bayanin bayan taro, kuma aka sa masa hannu da wannan jawabi a ciki, to duk wanda ya halarci wurin nan ya yarda da wannan magana da aka yi. Saboda haka ba magana Obasanjo ba ce. To sai mu dawo ga waɗannan abubuwa guda shidda da shi Obasanjo ya magana a kai. Ya magana akan dalilansa da cewa Najeriya za ta durƙushe shine Najeriya tana kan gaba-gaba yanzu a harkar cin hanci da rashawa ya taɓarɓare, harkar tsaro ta taɓarɓare, talauci ya ƙara kunna kai a Najeriya, rashin tsaro ya shigo, sannan akwai matsalar mulki ita kanta da ake wato darma-darma a cikin harkar mulki.
Duk waɗannan matsaloli da ka ambata, wani zai ce maka duk akwai su kafin zuwan gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, kuma akwai majalisu da aka zaɓa, talakawa suka zaɓa, majalisar ƙasa da majalisar dattawa, duk sai a ce ba su aikin su, su ba san da wannan abubuwan da ke faruwa ba, sai wasu sun ware wasu ƙungiyoyi sun je su ce ma gwamnati ga abin da ke faruwa.
Bambanci shine an yarda duk akwai su a baya, amma sai Buhari ya zo ya ce ku zaɓe ni in kawo muku da waɗannan abubuwan. Sai aka zaɓe shi, sai abubuwa suka ƙara lalacewa. To me kake so a ce? Sai a taɓa masa? Kaga abinda Obasanjo ya faɗa gaban waɗannan mutanen, ba wanda ya isa ya ɗaga hannu ya ce ƙarya ake yi, saboda duk wanda yake Najeriya ya san waɗannan abubuwan shidda akwai su. Akwai matsalar tsaro tana taɓarɓarewa, kowa ya sani. Akwai talauci ya kunna kai sosai, ya sami gindin zama a Najeriya, kowa ya sani. An san matsalar cin hanci da rashawa ta ƙara caɓewa, don idan ma ka zargi can baya akwai shi, ai Obasanjo shi ya kawo EFCC nan da Buhari ke kuri da ita yanzu, shi ya kafa ICPC domin a yaƙi da cin hanci da rashawa. Kuma duk abin da ka ga an yi a halin yanzu na yaƙi da cin hanci da rashawa, a baya an yi fiye da shi. Saboda haka matsalolin nan da aka faɗa, kamar yadda kowa yake cewa dai, akwai wani Profesa Kamilu Sani Fagge daga ɓangare daga Daga Jami'ar Bayero, wanda ya ce shi ma ya faɗa cewa waɗannan batutuwan da aka faɗa da Obasanjo ya faɗa, ba kamata ya yi wato fada shugaban ƙasa ta fito ta yi suka ga Obasanjo ba.
Jami'ar Bayero.
Ba kamata ya yi masoya Buhari su soki Obasanjo ko su soki duk wani wanda ya ce akwai matsala a Najeriya ba. A'a, kamata ya a dubi matsalolin nan da aka zana domin a zo a gyara a kansu. Saboda haka ƙin tasowa a yoca akan Obasanjo kamar ana son a banzatar da a bar mutane su ci gaba da cin kwakwa a Najeriya saboda ɗai wani mai suna Obasanjo ya yi magana kenan. Saboda haka kamata ya yi gwamnatin Najeriya ta tace tsaye ta dubi waɗannan abubuwan, gaskiya ne ko ƙarya ne, ina ne ya kamata a yi gyara kamar lokacin ta yi.
Umar, wannan jayayya ko caca baki da ake tsakanin fadar shugaban ƙasa da waɗannan wakilai ko kuma ƙungiyoyi ko al'ummomi da suka yi wannan taro, me yasa gwamnati ta ɗauki wannan abu da zafi? Na ga daga bayanin da su masu magana da yawan gwamnati suka yi, sun nuna akwai abubuwa da yawa na alheri da gwamnatin nan ta zo da su da kyakkyawan manufa, kuma ba za ta kau da kanta daga kyakkyawan manufa da take da ita a take son gani a Najeriya ba. An yi ƙoƙari wajen farfaɗowa, ana ƙoƙarin farfaɗo da sha'anin noma da mutane za su samu aikin yi, baya ga tsarin nan na abin nan shirin gaggawa na ba mutane marasa aikin yi allowance da hanyoyi da dama na buɗe mutane hanyoyin samu. Matsalar tsaro tana nan kuma tana ƙaruwa a wani wuri, amma kuma ana Nura ana ƙoƙarin a ga cewa dai an shawo kan wani al'amari. Kila ba abin mamaki ba ne gwamnati ta ga cewa wannan taron mutane ko ƙungiyoyi ba wani abu ba ne, taron adawa ne, ana nema a bullo mutane ta bayan fage.
To wannan shine ina ganin kamar kuskuren da mahukunta suke yi kenan. Kamata idan aka yi taro irin wannan kuma aka fitar da sanarwa ta bayan taro, sai a bi sanarwar nan ɗaya bayan ɗaya, abin da aka ambata wanda ba daidai ba ne sai gwamnati ta mai da martani. Amma abin da ya faru a yanzu shine ba a mai da hankali sosai akan matsayin da taron ya cimma ba, sai aka mai da hankali akan Obasanjo. Kuma duk sanda ka mai da hankali kan Obasanjo, za ka watsilan da maganar, za ka yi watsi da maganar ƙorafe-ƙorafe ko shawarwari ko matsalolin da ke cikin ƙasar da wannan taron ya tattauna. Lokacin Obasanjo an yi abubuwa shi ma na rashin tsaro, na tashe-tashen hankula a ɓangaren Kaduna da Plateau da su Bayelsa da su Benue. Akwai matsaloli da yawa, akwai matsalar cin hanci da rashawa. To amma a gaskiya lokacin Obasanjo ba za ka ce an faro matsalar Boko Haram har ta yi kaka gida ka ko 'yan satin mutane har sun, wato matsalar tsaro a lokacin Obasanjo ba za a auna ta da matsalar tsaro a lokacin Buhari ba.
Amma su abin da Umar, karkace Karkace maka hanzari.
Ko da Ko da yake daga lokacin Jonathan wannan matsalar ta faru, amma dai matsalar ta tsanani fiye da lokacin da ma Jonathan yake mulki a yanzu. Na so suna cewa a an samu ci gaba ta fannin tsaro domin akwai ƙananan hukumomi goma sha kaza da ke hannun Boko Haram a lokacin, akwai kaza, akwai kaza, amma ko babu ƙaramar hukuma ko ɗaya hannun 'yan ƙungiyar Boko Haram yanzu, ta'annakin da suke ta tafkawa tun sanda Buhari ya zo, ɓarnar za ka iya kwatanta ta da lokacin da ma akwai ƙananan hukumomi hannunsu.
To
Maganar satan mutane da ƙone ƙauyuka da yin fyaɗe da 'yan ta'adda suke yi a jihohin Zamfara, Sokoto, Katsina, Kaduna da Arewa ta Tsakiya da sauransu ya azarfafa fiye da lokacin da Jonathan na mulki. So abin da ake nufi shine, maimakon a mai da hankali kan bayanin Obasanjo ko shi Obasanjo a matsayin shi na mutum ko shugaba, wanda shi ma ya fuskanci matsaloli a sanda ya mulki iri-iri, har da na siyasa da tsige gwamnoni, tsige 'yan majalisu ba bisa ka'ida ba da sauran, duk an ambace shi akan shi. Amma nan bai karkare matsalolin da taron nan ya ce akwai a cikin Najeriya ba. Sai mahukunta su duba su ga abin da aka faɗa daidai a wurin wannan, a ƙarshen wannan taro, a ɗauki matakan gyarawa. Abin da aka fahimta ba daidai ba, sai gwamnati ta ba da hujjojinta ta musanta. Ina ganin in haka aka yi, ba ni zai ga laifin wani ko a ga kamar an yi wannan abin da wani buri na adawa, domin 'yan ƙasa da dama sun san akwai yunwa, sun san akwai rashin aikin yi, sun san ana cin hanci da rashawa, sun san an akwai matsaloli na tsaro fiye da kowane lokaci a baya. Don haka waɗannan matsalolin dole gwamnati ta dubi hanyar da za ta ɗora wani tubalin da za ta yaƙe su ga dangadan ta da 'yan ƙasa za su ga an samu sauƙi.
To amma tana cewa Ba wani abu ya kawo wannan ba, abin nan rashin wato mulki na rashin adalci na shekara 16 da jam'iyyar PDP ta yi shi ya kawo ƙasar nan ga halin da ake ciki.
kuma irin wannan taruka ba za su idan aka yi. To shekara 16 da wani irin rashin adalci ne PDP ta yi da yanzu ba a yin shi? A wannan shine babbar tambaya da shin ba a cin hanci da rashawa? Shin cin hanci da rashawan da aka yi a lokacin baya yanzu, ko bayanan da ke hito a wurin binciken da ake Ibrahim Mustapha Magu, 'yan ƙasa ba su ga a zahiri cewa taɓargazar da EFCC ta yi a yanzu ta wuce lokacin da Buhari ya zo ya anshi mulki daga hannun Goodluck Jonathan ba? Ko ku a matsalar tsaro ne bai taɓarɓare ba fiye da da? Wato kowane mai mulki in ya zo matazu shi na zuwa da wani nau'i na matsaloli, amma ƙarfinka na ƙoƙarin gyara wannan matsaloli shine 'yan ƙasa za su auna ka su gani. Buhari nan an zaɓo shi domin an yadda zai fi Jonathan ƙwarewa ko nuna riƙon amana ko nuna shahara wurin yaƙi da ta'addanci ko rashin tsaro saboda abubuwan da ya yi a baya. To amma yanzu a zahiri abin da ake gani cewa ya taɓarɓare, canje-canje ma shugaba Buhari ya ma kasa cire jami'an tsaron da 'yan ƙasa, shugabannin da 'yan ƙasa suke ganin cewa sun kasa, dabarunsu sun ƙare. Kaga ko akan wannan babban matsala ce da ya kamata ce gwamnati ta duba kanta ta ga me ya kamata. Tana da sauran shekaru 3 da za ta yi gyare-gyare domin 'yan ƙasa su ci more demokradiyya, kuma kima shugaba Buhari ta dawo ga 'yan Najeriya da suka zaɓo shi domin gyare-gyaren abubuwan da aka yi a baya wanda ba daidai ba na shekaru 16 nan da ake ambata na jam'iyyar PDP da ta yi wa 'yan Najeriya.
Labarinmu na gaba kuwa ya shafi wato zaman bincike da kwamitin nan da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kafa ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Isa Ayo Salami domin ya binciko gaskiyar zarge-zarge ko zargin da jerin zargi da ake ma Ibrahim Mustapha Magu a matsayin shi na muƙaddashin shugaban hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Mun san cewa daga sadda kwamitin nan ya fara zama, abubuwa da yawa sun bayyana, kama daga wato zargin cewa ana kashe mu raba a kuɗaɗen da ake karbowa, ake kwatowa daga hannun wasu, ko kuma a wasu ma ba su san ha ba su san sauka ba, laifin fari ba na baki, za a datsa asusun ajiyar su, a nemi su ba da wani abu. Duk da yake su kuma lauyoyin shi na ga Ibrahim Magu suna nuna cewa to zaman kwamitin nan babu adalci, kuma wasu abubuwan da yake ma yana ma wuce makaɗi da rawa. Yanzu Na ga akwai jami'an hukumar ta EFCC da suka ci gaba da zuwa suna ba da bahasi a wajen zaman wannan kwamiti. Shi Malam Nasiru, menene aka samu daga bayanan da ɗumin shi?
To, da farko dai sai mu duba wato yawa-yawansu da suka je suka ba da wannan shaida, sun faɗi irin abubuwan da suka riƙa faruwa a wannan hukuma ta EFCC. Na ɗaya dai, yana da wani littafi ma da yake karantawa. Littafin nan wani ne da ake kira J. Edgar Hoover, shi ne ya zama wato shugaban FBI na America wanda ya fi kowanne daɗewa. Shekararsa 48 yana shugabancin FBI tun daga 1924 har zuwa 1972. Sunan littafin Masters of Deceit, wato sarakunan yaudara. To, ma'aikatan sun ce yaushe akan gan shi da wannan littafi. Kuma shi Edgar Hoover, lokacin da yake Amurka yake wannan harkar, babban abin da ya sa a gaba shine yadda zai rugurguza kwaminisanci, ya hana ta shigowa Amurka, ya rugurguza ta a Latin Amurka. Me ya yi? Sai ce to
Mu dawo Najeriya dai.
To, abin da yake faruwa shine wasu daga cikinsu sun zo sun faɗa cewa akwai abubuwa da ake musamman kamar wajen naɗa mutanen da za su je, akwai abin da ake kira chairman monitoring team, wato waɗanda shi shugaban hukuma yake turawa su riƙa duba ayyukan da ake yi da kuma wasu abubuwa da suke faruwa. Daga ina ya ɗauko su? Ya yi shugabanci na kwamitoci da yawa da suka riƙa ladabtar da mutane a harkar 'yan sanda. To, idan ya zo sai ya ɗauko ire-iren waɗannan mutanen ake zargi, yana ɗaukowa yana kawo su, domin da sun fara ƙoƙarin su yi wani abu zai nuna musu irin laifuffukan da suka yi na baya. Saboda haka ba abin da za su iya yi illa abin da yake so su yi. To, wannan shine na farko. Na biyu kuma, wato idan akwai wata matsala, waɗannan yaran nasa sun wuce gona da iri, kuma ana ganin idan aka bar su suka ci gaba a wurin da suke, yawanci abin da ake musu sai a tura su makarantar da ake horar da ma'aikatan EFCC wadda ake kira academy. To, ire-iren waɗannan abubuwan aka ta yi, ko ma'aikatan sun zo sun faɗi yadda ya riƙa tafiyar da harkar gidan wanda shi ya kawo abin da ake ciki a yau.
Sha'ibu Mungadi, wasu za su ce ba su yi mamaki ba, inda lokacin da yake shugabancin hukumar nan ne kila ba za su ba da irin waɗannan bayanai ba da ake ganin kamar za su zama na ɓatanci gare shi. Yanzu da bayanan a iya ɗaukar bayanan da suke yi a matsayin cewa eh, haka ɗin ne, ko kuma a'a, sun zo su yi abin da ake son su yi ne.
To, a kasan sai dama ta samu ake yin irin wannan abubuwa. A lokacin da yake riƙe da mulki ai babu wannan damar, saboda irin zarge-zargen kama karya da dodancin da ake cewa yana yi a lokacin da yana kan kujerarsa. Kaga ba wani kuma sa'an nan in ma kana so ka fito kai wannan jawabi, wa za ka wa? Domin ba a naɗa ma wannan kwamitin ba, balle ka san ina za ka je ka faɗa. Saboda haka yanzu wata dama ce ta samu, an naɗa wannan kwamiti, kuma lokaci ne da ya kamata duk wanda ke kishin ƙasa, wanda ke son da gaske a zuciyarsa yana son a yi wannan yaƙi da cin hanci da rashawa ya yi nasara, ko shi jami'in EFCC ne, ko ma wani ɗan Najeriya ne, ko ma wani ne wanda ya shaidi an aikata wani abu, to ya zama wajibi ai gare shi ya yi amfani da wannan dama tun bata kuce ba a fito a yi wannan bayani. Ba mamaki shi yasa su waɗannan ma'aikatan suka fito suka yi wannan jawabai da suka yi. Abu na biyu, akwai ai raɗe-raɗe cewa akwai wasu manyan mutane masu ƙarfi a Najeriya waɗanda ba su son EFCC nan ta hau turba na aikin yaƙi da ci hanci da rashawa. Saboda haka duk yadda za a yi a gurgunta ta sai an yi. Shi ne ya kawo mu ga wannan matsalar da muke da shi cikin EFCC. Bayan an yi ƙoƙari na kau da Magu, sai kuma aka bar mutanen da ake ganin 'yan amshin satar shi ne, 'yan gane kashe shi, mafarautan shi ne, sai aka bar su suka riƙe gurabu manya-manya waɗanda ke da muhimmanci a cikin EFCC. Kaga an sare maciji, an kashe maciji, amma ba a sare kai ba. Domin ko ka cire Magu, idan waɗannan yaran su ne za ka baiwa riƙon muhimman wurare a cikin EFCC, to ai baka cire Magu ba kenan, kuma baka gyara EFCC ba kenan. In ana son gyaran EFCC kam, sai an shige ta, Sai an bi fayil fayil, an yi nazarin duk wani abu da aka wani aiki da aka yi na manyan laifuka a EFCC, a duba a gani wa ya yi wannan aikin kuma ya aka ƙara wannan aikin. Inda aka ga cewa akwai matsaloli ga ma'aikaci, to a yi wa jarar da shi, tunda duk ma'aikatan wani wuri ne, to sai a mai da su can inda suka yi iyawa. Waɗanda suke 'yan sanda a maishe su, dama akwai buƙatar 'yan sanda wajen Batsari da Faskari da a jihar Katsina. Akwai buƙatar 'yan sanda ƙwarai da gaske a Sambisa da jihar Yobe da sauransu. Sai a tura su can su je su yi aiki, saboda ba shi yiwuwa a baka amanar ƙasa. Buhari da kanshi fa ya faɗa, idan fa ba a kashe cin hanci da rashawa a Najeriya ba, to cin hanci da rashawa zai kashe Najeriya. To kai da aka ɗauko aka baka ka zama barde na yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ka buge kai ke ƙoƙarin haɓaka wannan cutar don ta kashe Najeriya, to ya kamata in ma duk hukuncin da ya dace a yi maka mai tsanani ya kamata a yi maka. Saboda haka dole ne a yi yaso a washe wannan hukuma, a tace ta, a yi mata wankan tsarki, a cire duk wani jami'i wanda aka san yana da ƙazanta a ciki, duk wani jami'i wanda aka san ɗan gaban goshin Magu ne, ko kuma wani wanda yake yana da wani datti wanda aka sani, to a yi wajen da shi tun da wuri-wuri. In ba haka ba, kada wannan gwamnatin ta ce wai yaƙi da cin hanci da rashawa take yi.
To Umar, du na ga wasu suna bayanan cewa duk an sa kawo kamar Magu dai kamar shi aka ɗauka ƙurashi ce ta yi kuka, amma a hakikanin gaskiya matsalar da aka samu ko ake samu a cikin EFCC din, gwamnati ba za a iya wanke ta daga abin da ya faru ba, saboda tun ba yau ba aka bata rahoto daga hukumar DSS cewa akwai matsala a hukumar nan, kar a bar shi ya ci gaba da riko na makaddashi ma a wannan hukuma, amma aka bar shi. Amma yau an waye gari maganar Magu ake yi, ba a maganar ita kuma gwamnati. In a wasu ƙasashe ne, gwamnati ya ta ɗauki nauyin wannan shara ta yanke ta barin shi a wannan wuri.
A gaskiya na yarda da kai, kuma 'yan ƙasa da dama sun bayyana haka tun lokacin da aka kafa wannan kwamiti na Ayo Salami. Suka ce a ita gwamnati ta ofishin mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo tana da amsoshin da ya kamata ta ba 'yan Najeriya cewa shin me ya sama tun farko ta bar Magu ya yi riko na shekara 5 bayan dokokin ƙasa da dokokin.
Ka ambaci ofishin mataimakin shugaban ƙasa, ofishin shugaban ƙasa fa?
Shugaban ƙasa lokacin ai baya lafiya, kuma binciken da muka yi yana cewa duk sau biyu da aka tura sunan Ibrahim Mustapha Magu, Professor Osinbajo shine ke tura sunan Mustapha Magu a majalisa. Don haka kaga dole a danganta cewa Osinbajo yana da hakki, shina da masaniya, shina da dalilai da zai ba 'yan Najeriya akan me yasa ya ta tura sunan Magu sau biyu, kuma bayan ya san ga rahoton DSS ta ki amincewa a tace shi, majalisar ƙasa da ke da hakki ta ƙi da ta tace saboda ta gamsu cewa bai iya aikin, ba abin da zai zama ma ƙasar lalura a wurin yaƙi da cin hanci da rashawa. Abin da DSS suka ce kenan. Don haka kaga ashe idan 'yan ƙasa suka koka da ofishin mataimakin shugaban ƙasa wanda ya riƙe muƙaddashin shugaban ƙasa na sama da shekara ɗaya da shugaba Buhari na jinya, kaga suna da hujja. Mu koma ga maganar cancantar Ibrahim Mustapha Magu. Saboda haka na yarda da kai cewa bayan dai matakin da gwamnatin ta ɗauka ya ja mata haihuwar ɗa maras ido, shi kan shi yadda ya yi aiki a gurin an samu jami'ansa da dama a yanzu ma da ke riƙe da mukamai daban-daban, irin abun da ya yi ne a lokacinsa shine suka yi a yanzu. Domin shi wannan sabon mai riƙe da mukamin mukaddashin shugaban na EFCC, Umar Muhammad, ai ta fito fili cewa kashi 90 cikin 100 na abubuwan da ya yi sun saba ƙa'idojin aiki, domin ya fifita ƙananan ma'aikata, musamman idan 'yan sanda ne, bisa ga waɗansu waɗanda su 'yan hukuma ne ta horar da su fiye da ƙwararru na cikinsu. An ɗora ƙananan 'yan sanda a kansu. Wannan babban matsala ce da ke gudana yanzu a cikin aikin na hukumar EFCC. Sannan kuma babban matsala shine waɗannan da ya babba waɗannan mukaman da yawansu kamata a ce suna fuskantar bincike-bincike, domin akwai zarge-zarge a kansu na taɓargaza da su tafka. Abin da aka bayyana a wurin kwamitin Ayo Salami kenan, cewa waɗansu yara ne na Magu ko kuma waɗanda suka yi aiki kai tsaye tare da Magu, ko wasu da Magu ya ba ayyuka bayan ya ƙwace ga waɗansu ƙwararrun ya ba su domin su yadda yake so, su ne ake zargin yanzu wurare da yawa su aka ɗora. Akwai ma da Suka tsatsare mutane a lokuta daban-daban ba tare da wata kotu oda ba, babu dokar kotu. Akwai inda suka sake asusu account account da aka rurrufe bisa ga ka'idar kotu, aka yi bi ta bayan fage aka bubo da asusun nan. Duk waɗannan suna nan, su ne ke riƙe da mukamai daban-daban a yanki daban-daban da hukumar EFCC ta kama ko ta kafa. Akwai wani Oji da ban samu sunan shi na biyu ba, akwai wani Zakari Usman, akwai wani Dare Folarin. An zarge su cewa suna riƙe mutane su tsaye su sati ɗaya, sati biyu, hatta da Dauda Lawal yana wanda aka yi wa irin wannan tsarewa ba tare da umarni ko kotu oda cewa an yadda a yi haka ba.
To yanzu ina ga sai mu saurari shi wannan kwamiti mu je a ƙarshen aikin shi kuma me zai fito da shi. Masu kallon mu, a nan za mu ja burki mu dan shakata, sa'an nan mu dawo mu ci gaba. Filin Idon Mikiya ne ke zo muku daga gidan talabijin na Farin Wata. Idan mun dawo za mu duba sha'anin tsaro ko rashin tsaro a Najeriya.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗin idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
To madalla masu kallon mu, barkamu da sake dawowa. Yanzu kuma shirin namu zai duba sha'anin tsaro ne a Najeriya, inda kullum magana da ake yi dai ana ta a kwan gaba kwan baya. Matsalar tsaro wadda a da aka sani a arewa maso gabacin Najeriya ta ƙungiyar Boko Haram, yanzu kuma daga baya an samu matsala da ta shafi sace mutane, dabbobi, ƙwace dukiya da fyaɗe da sauransu. A makon jiya ne shugaban rundunar sojojin Najeriya, Laftanar Janar Buratai, ya kai ziyara jihar Katsina domin ba da ƙarfin gwiwa ga jami'an tsaron da aka tura can suna yaƙi da masu kai hare-hare da 'yan ta'adda da masu satan mutane da sauransu. Kuma ya sha alwashin cewa rundunar shi da kuma hukumomin tsaron Najeriya za su ƙara zage dantse. Na kuma a cikin wasu rahotanni na karanta ma, mayaƙan saman Najeriya sun kai hari a wasu sansanoni ko tunga-tunga na irin waɗannan miyagun mutane a jihar Zamfara, inda aka ba da labarin sun kashe mutane da yawa. To sai kuma sai aka samu labarin a cikin Katsina an sace wani jami'in hukumar DSS wanda ma'aikaci ne na hukumar a nan harkuta da kenan Abuja. Ya kai ziyara gida, ya shiga gidan shi, 'yan bindiga suka zo suka yi awon gaba da shi, suka nemi a biya su diya ta wato naira wajen miliyan 25. To an ce an tsara, abokan aikin shi sun tsara yadda za a je a wajen karɓar diyyar ko wajen bayar da diyyar, aka shirya musu waɗannan 'yan bindiga kwantan ɓauna. Daga cikinsu aka musaya wuta, an kashe wasu daga cikinsu, wasu suka tsere suka koma suka je suka kashe shi wannan ma'aikaci mai suna Sadiq Abdullahi Bindawa. Baya ga wannan akwai hukumar Road Safety, wanda akwai ma'aikatan da suka taho aikin horon, za su je horon aiki daga jihar Kebbi da Sokoto, za su je Enugu. A cikin jihar Nasarawa aka yi masu kwantan ɓauna, aka buɗe masu wuta, aka kashe biyu, 10 kuma yanzu haka ba san inda suke ba. Idan aka dubi waɗannan game da cewa kuma a makon nan, ƙarshen makon jiya ran Juma'a, aka ba da labarin cewa an kai hari ga jirgin ƙasar nan da mutane suke hawa domin suke yawan hawa daga Kaduna zuwa Abuja domin kaucewa har-haren da kuma sace mutane da ake akan hanyar mota ta Abuja zuwa Kaduna. Jiya kuma sai ga wani sabon labarin cewa kuma ai an sake kai mashi hari. Ana nufin ana cewa an kai hari ne, yan bindiga ne suka kai wannan hari. Amma na ga rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta bakin ASP Muhammad Jalige yana musanta cewa ba 'yan bindiga ba ne, yara ne suka ɗauki duwatsu suka riƙa jefa mu wannan jirgi har ya fasa gilas ɗin. To ga alama wannan har yanzu ana ta bayanai na karo da juna. Na ga akwai mahaifan audio ko sauti da aka bayar na wata mata wadda ke faɗan cewa lalle lalle harbe harbe aka yi, harbi aka yi cikin jirgin nan da sauransu.
Malam Nasiru, irin wannan al'amari, in ka dubi abubuwan da ke faruwa da yadda ake ganin an samu ci gaba, da wuya hankalin jama'a ya kwanta cewa eh, ana samun ci gaba ta fannin sha'anin tsaro ɗin nan.
A ba zai kwanta ba. Kuma ka yi magana ta farko ta Buratai da irin maganganun da yake yi. Duk sanda ya je magana sai ka ga wani abu ya faru. Ba Ya biyo baya.
Ya biyo baya.
A Maiduguri ya yi irin wannan abun yana yi, ba a daɗe ba aka je aka kai hare-hare, na aka kai wa sojoji hare-hare, aka kai wa fararen hula hare-hare. Kuma a makon jiyan nan ne a Faskari da ya je ya irin wannan magana, kuma gashi yau a Katsina a irin abubuwan da suka biyo baya. Saboda haka duk inda ya je ya ce kule, waɗannan 'yan bindiga sai su ce masa cas cas cas. Saboda haka wannan kuma yana nuna mana maganganun da ake ta yi na cewa dubara fa ta ƙare wa mutanen nan. In dai har kai abu so ɗaya, kai so biyu, ka ga ba a samu ci gaba ba, to abin da ya kamata shine sai ka canja dabara, ka canja hikima. To amma ya dage akan abin da yake yi, wanda har yau kuma ba wanda ba irin ba mutumin da bai magana a ƙasar nan ba, babu ƙungiyoyin da ba su magana a ƙasar nan ba kan a canja waɗannan mutane, a kawo wasu mutane domin a ga yadda za a canja wannan salon yaƙin wato wata hanya. To maganar jirgin ƙasa kuma, ko da harbi aka ko ba harbi aka yi ba, a kai wa jirgin hari shi kansa ai ba ƙaramar barazana ba ce. Mutane sun kauce, sun daina bin hanyoyi saboda gudun yadda ake ɗauke su akan hanya. Yanzu gashi 'yan ta'addan nan ba a yi wani abu ba na kandagarki da wanda ya shiga jirgi daga Kaduna zuwa Abuja hankalinsa zai zama a kwance. Me wannan abubuwan da suke yi, alama gwaji suke yi, in ma da dutse suka yi, gwaji suke yi su ga ta yaya za su fara shiga su fara kama mutane a cikin jirgin nan. Kuma ya kamata a yi wani abu. Tun da aka yi jirgin nan, ya kamata a ce gwamnati ta ɗauko wasu hanyoyi yadda ake a ƙasashen waje. Ya ake a ƙasashen waje? Ba a saka dogon jirgi ba tare da an kare hanyoyin da dogon jirgin na yake bi ba, ko da wani bango ko da waya, yadda mutanen da suke bayan wannan wayar ko bangon ba za su iya cimma wannan jirgi ba.
ko dabbobi
So da yawa dabbobi ma sun zo sun ƙetara. Akwai sanda jirgi ya zo wucewa dabbobi suna ƙetarawa, wanda an wuce wannan yayin. Kuma jirgin na ya kamata a ce gudun da yake ma ya fi haka. To idan aka ce ana samun abubuwa na gittawa kuma ba wanda yake tunanin a ga yadda za a kare wannan jirgi da yake tafiya, to wannan abun gaskiya akwai matsala, akwai babbar barazana. Sai mutane su ce wayyo Allah na, to ta ya za su yi tafiya yanzu? In ka shiga mota an ɗauke ka an shiga da kai daji, jirgin baka tsira ba. Saboda haka akwai buƙatar a tashi tsaye. Kuma duk abin nan fa ya ta'allaka ne ga shugabancin tsaro a ƙasar nan. Shugabancin tsaro ya kamata a yi wani abu a kansa.
To mun gadi ana yawan magana cewa ya kamata a sake misali shugabannin hukumomin tsaro na Najeriya domin ana samu nasara akan wannan yaƙi da ake yi da rashin tsaro. Amma kuma nakan ji masana yanayin zaman jama'a da wato jin daɗin jama'a suna cewa duk wannan wato ana yaƙi ne da ainihin abin da kamar tsiro ne, ba a je ga tushen ba. Akwai tushen waɗannan matsaloli waɗanda a baya ma gwamnatoci sun an yi bincike, misali lokacin gwamnatin Jonathan kan matsalar nan ta yankin Arewa maso gabashin Najeriya, an kafa kwamiti na Galtimari, an ambaci matsalar rashin ilimi, an ambaci matsalar talauci, an ambaci matsalar rashin adalci a fannin shari'a, cin hanci da rashawa, rashin kyakkyawan shugabanci. To idan aka mai da hankali kan a'a sai sojoji sai maganin wannan abun, wasu suna cewa ba sojoji da za su iya maganin wannan al'amari ba, dole sai an sake an ɗauko hanyoyi daban-daban na shawo kan wannan matsala. Kai me kake tunani?
To an daɗe da ana jan kunnen gwamnati, ana cewa idan bata tashi tsaye aka murƙushe wannan ta'addanci da ake fama da shi a Najeriya ba, to za a kai inda mulkin ma zai yi wahala a yi shi, domin masu mulkin za a koma 'yan ta'adda su suke farauta. Ga misali, yanzu duk inda ƙauye yake an cinye ƙauyawan, Ba su da komai, an ƙwace musu dabbobi.
A wasu jihohi.
Ba a bar su suka yi noma ba, kasuwanci ya gagara a wasu. To idan aka gaba ƙauyawan babu wani abin da za a karɓa gare su, 'yan ta'adda za su dawo birni. Idan sun dawo birni, ba za a nemi talaka ba, za a dinka neman waɗanda ake zaton akwai wani abu ga hannayensu. To shi yasa ake ta tuntuni tuna masu da irin wannan haɗarin tun ba a kai ga haka ba. Hukumomi, cin hanci da rashawan nan da ake yi da kuma halin ko oho da ake da kukan jama'a, suna ta kokawa cewa a canza mana kaza, a yi mana kaza, amma gwamnati ta yi shiru, ta yi kunnan uwar shegu da duk kukan da ake a Najeriya. To irin wannan ake gudu.
Gwamnati za ta ce kila ba a mata adalci ba aka ce ba ta yi komai ba, saboda tana ba da tallafi na taimakawa 'yan gudun hijira, tana ba da taimako ta fannin tsaro, ayyukan tsaron da ake yi a jihohin ne. A ce ba ta yi komai ba, za a ga kila sai dai a ce kila abin da ake bai isa ba.
Da ba da tallafi ga 'yan gudun hijira da hana a yi gudun hijira, mai yafi daɗi? Hanan an ce maka talakan Najeriya yana son gudun hijirar ne, balle ma a bashi tallafi. Ai babu mai son gudun hijira. A hana ma a yi abin da ke kawo gudun hijirar shi ake so a hana, kuma shine gwamnati ta kasa, kuma ta kasa ta hanyar ta kasa kawo abubuwan more rayuwa waɗanda ka sa 'yan ƙasa su wadata don su daina wannan ta'addanci. Ta kasa kuma kawo masu iya yaƙi da ta'addancin nan su yaƙi ta'addancin nan. Wannan magana jirgin ƙasan da ake magana, ai dama ba don talaka aka yi wannan jirgin ƙasa ba a Najeriya. Don a duk duniya jirgin ƙasa shine wato hanyar sufuri mafi arha, amma banda Najeriya. Idan za ka shiga mota daga Abuja 1,000 ko 2,000 zuwa Kaduna, tikitin jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna 5,000 na wuri zama alfarma, 3,000 wurin zaman waɗanda aka ajiye matalakawa, amma mota a tasha.
Zuwan corona ai ake ba da tazara da ana mutane suna kana iya zama kusa da mutum, amma tsakanin mutum da mutum na ga ana barin kujera.
To ai ba talaka ne ya kawo corona ba. Idan gwamnati ta ce tana tallafi ga talaka akan corona, me yasa ba za a yi mashi tallafi a jirgin ƙasa wanda yake ba na kowa ba ne, na gwamnati ne? A tashar mota sai ka je ka hau jirgi, ka hau mota 2,000. Kaga har yanzu ana so a tilasta talaka sai ya hau motar nan dai da baya so. Jirgin ƙasan nan a bar ma manyan mutane, domin manyan sojoji da manyan 'yan sanda da ministoci, yau duk ministan da zai je a Kano ko Kaduna daga Abuja, in ya tashi, mafi yawansu duka jirgin ƙasa suke hawa. Madadin suna da ma'aikatan tsaro da komai, ba su bar 'yan sanda da ma'aikatan tsaro suka je suka kare talakawa ba, kuma ba su kuma tashi tafiya kuma ba za su bi ƙasa. Domin yanzu idan minista ya shiga gaba da ma'aikatan tsaron shi, motoci za su bi shi baya, motocin kasuwa, za a ga cewa akwai tsaro kan hanya. To ba su bi. Hafsan hafsoshin Najeriya da manyan manyan ma'aikatan tsaro jirgin ƙasa suke shiga.
Mu dawo kan shin wayannan abubuwa ne ya kamata a yi baya ga maganar da ake ta yi na a cire shugabannin hukum. Wasu na cewa ko an cire su ba ta sauya zane ba, saboda abubuwan dalilan da suka kawo waɗannan fitintunu da ake fama da su ba a sai an je an yi kamar ana yi.
A samar da abubuwan nan da aka ce rashin su ne ke kawo wannan rashin tsaro, a kuma saurari kukan 'yan ƙasa idan suna kokawa, sa'an nan kuma a yi binciken cin hanci da rashawa a cikin harkar tsaro. Na ƙarshe shine hukunci. Ba a hukunci Najeriya a matazu. Mutane na aikata laifi amma ba ka jin abin da ake masu. 'Yan ta'addan da suke kashe mutane, har yau baka ji wanda aka tsire a drum aka ce a harbe shi ba. Ba a hukunci. In ko ba a hukunci, ta'addanci ba zai kare ba.
To Umar, idan na zo gare ka, ka ji bayanan da suka yi. A kullum dai kowa na ba da shawarwarin shi, kuma mafi yawan 'yan Najeriya suna duba gwamnati ne da kuma hukumomin tsaro, duk da za a ce gwamnati don su gyara wannan abun ko shugabanni. Amma kuma na ji wasu suna cewa su ma mutane suna da haƙƙi akan kansu na su ɗauki matakan taimakawa samar da tsaro. Ke ala ta ba da bayanai ne na miyagun mutane, duk da yake wasu suna tsoron su kai bayani a zo su ma a kawo masa hari, don ba tabbas cewa bayanan da suka kai ba zai kai ga jami'an ko kuma su 'yan ta'addan ba, daga bakin ila wasu jami'an tsaro bara gurbi. Shin ya za a yi?
Wato wannan magana da ka faɗa na tattara bayanan sirri, kaga 'yan ƙasa akwai bargurbi a cikinsu.
Wanda suke baiwa 'yan ta'adda bayanan sirri. In ba haka ba, wannan jami'i na DSS da ya je ganin gida Katsina, wannan dan binda wannan, ai kaga tabbas wani dan anguwar ko wanda ya san anguwar ko wani ke labarin shi, shi ya kira 'yan ta'addan nan ya ba da labari cewa ya zo, ko shi yasa suka zo gidan kai tsaye, tunda akwai gidaje da yawa da ba su je ba sai wannan gidan, ko ba su zo hari a wannan yankin ba sai da ya zo garin. Wannan ya nuna karara cewa akwai 'yan ƙasa da yawa da bargurbi ne suna ba da bayanan sirrin nan. To in ba su aka gano ba, aka fara ɗaukar mataki a kansu, lalurar nan ba zan da za ta ƙare. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wato ana cewa a yi canje-canje na jami'an tsaro ko shugabannin tsaro, ya zama wajibi ne saboda mutane suna neman su ga canji. Wanda aka ba aiki shekaru 5, duk abin da kake buƙata an baka, kuma ba a ga yadda ake buƙata ba. To a ce a ci gaba da barinka, ko dai ana cin moriyar abin da ake bakan ne, ko kuma kai kana cin moriyar abin da kake, kuma ka san hanyoyin da zaka bi domin ka hana a cire ka, da dai sauran waɗansu bukatu na yau da kullum. In ba haka ba, an ba mutum aiki, an ba shi duk abin da yake buƙata, in ya kasa sai a cire shi. A nan ne maganar hukuncin take shigowa.
Matsalar Yaƙi da ta'addanci da ake cewa, idan muka dubi ƙasashen da ake ganin sun fi ƙarfi a duniya kamar America, shekara wajen 20 da tana yaƙi da 'yan Taliban, har yau an kasa cewa an samu nasara. A Iraq can ma har yau an kasa samun cikakken nasara. Ƙasashe da yawa da ake fama da ta'addancin nan ba abu ba ne da ake iya maganin shi dare ɗaya.
Ya, amma ka haɗa abin da ake Afghanistan ko Iraki ko America da abin da mu a nan ƙarara an ga mutanen nan, an san inda suke, har suna ba da sako in za su zo, su ba da lokaci da ranar da za su zo, kuma su zo, kuma su yi abin da za su, kuma su tafi. Kuma ana faɗa wa jami'an tsaro ta wayoyi, gwamnati, shugaba Buhari ma gwamnati sun zo sun same shi, suka ce ana ba wa jami'an tsaro bayanai cewa za a kai hari, amma su zo a kai harin nan. Shugaba Buhari aka gaya wa. Buhari ya ce daga wannan lokacin in aka samu irin haka su tuntuɓe shi kai tsaye su gaya masa cewa an samu irin wannan matsala. Mata ba ga ta nuna fili karara cewa inda ana abun da ya kamata da irin wannan ta'addanci da tuni an gama da shi. Kuma muddin jami'an da ke sakaci ba a hukunta su, to za a ci gaba da yin sakaci. Jami'an da ke barin masu sakaci su sha ba su masu hukunci ba, su ma ba abin da za a musu, ba abin da za a yi domin ba a yi masu hukunci ba na ƙin hukunta na ƙasar su. Magana ce ta shugabanci ce. In aka kawo shugabannin da suka kamata, suka san ya kamata, ba za su riƙa barin jami'an su na ƙasa suna wandaka suna badakala su ƙyale ba, domin kila su ma tasu suke yi, ana barin suna yi ba a fallasa su ba.
To madalla jama'a masu kallon mu, lokaci fa ya yi halin shi, domin kuwa nan za mu dasa aya a filin na Idon Mikiya na wannan lokaci. A madadin waɗanda muka kasance tare da su, wato Malam Nasiru Zaharaddin da Shu'aibu Mungadi da Umar Faruk Musa, Abubakar Kabir Mata da cewa mu huta lafiya.